Bismillahirrahmanirrahim. Ba jini na ba ce. Babi na 38. Idan hakan bai miki ba zan iya haɗa bakinsu da ta yi waje guda ne ya sa Baffa bai samu damar ƙarasa abin da yake son faɗa mata ba. Hakan ya sa jikinsa ya ɗauki wani irin rawa. Don Allah farin ciki na ki daina wannan kukan haka. Yana taɓa ni da yawa. MD ya faɗa yana leƙa fuskar ta da ke manne da ƙirjin shi. Wani irin murmushi ta saki ta ce, "Bros, ina bestie na da namesake?" Ya yi kalar tausayi ya ce, "Allah sarki my life. Kin ba mu wahala da yawa, wallahi yanzu haka fa tare na baro Inna da Halima. Sannan Maryam kullum tana hanya. Kin tafi kin bar mu a cikin garari da tashin hankalin rashin sanin inda kike. Dan Allah ko dan gaba kada ki ƙara bari na, kin ji?" Murmushi ta sakar masa tana ƙara shigewa jikinsa. Da ƙyar ya iya tashi ya ɗauke ta cak ya nufi banɗaki da ita. Duk irin yadda take nuna jin kunya bai sa ya fasa wanke ta tas ba. Shi ma ya yi suka fito a cikin kayan da ya siyo mata, ya ciro mata wata fitinanniyar rigar barci wadda sai da ya mata jan ido kafin ta yarda ya sa mata wannan rigar. Haka nan ya maƙalƙale ta suka kwanta, sun jima kafin bacci ya ɗauke su. Washegari lokacin da suka tashi tuni su Baffa sun jima da gama shirinsu, su kaɗai suke jira. Hakan Saira ma ta zo, Baffa ya yi mata tayin bin su, da farko ƙin amincewa ta yi. Sai da Baffa ya ce idan ta zauna da wa za ta zauna, waye da ita, da nata dangin suka guje ta saboda abin duniya, sun nuna dukiya ya fi ta muhimmanci a wajensu. Ta jima ba ta zubar da hawaye ba sai haɗuwarta da Maryam, wacce yawan kukanta yake sa ta kukan tausayinta. Sai fa yau da nasihar Baffa ya tuna mata cewa saboda abin duniya fa aka wofintar da ita, aka banzartar da rayuwarta. Idan haka ne ba ta ga amfanin zama a garin da ba da shi za ta ƙiyama ba. Hakan ya sa ta amincewa Baffa za ta bi su tana kuka wurjanjan. Baffa ya ce kada ta damu. Ita dama duniya zancen banza ne, kuma dukiya da take gani aro aka ba wa kowa, sannan amana ne ta kama sai an maka hisabi a kanta, bare kuma wacce ta kasance ta sata. Lokacin da suka tashi MD bai bari sun fito ba da yake an aje musu abincinsu a falo. Sai da suka yi wanka suka yi shiri ta sa ɗaya daga cikin kayan da ya siyo mata jiya. Riga da siket sun bala'in yi mata kyau. Da ƙyar ya samu ta ɗan caccakali abincin saboda haka nan take jin ta cikin ƙunci, musamman idan ta tuna cewa babu fa Amminta a wannan duniyar. Ta yi mata nisan da ba za ta taɓa dawowa ba sai dai su haɗu a Darussalam. Tana zaune a bakin gadon cikin shirinta ya shigo, maganar duniya ba ta san yana yi ba. Har sai da ya ƙarasa ya ɗago kanta, "Ya salam," shi ne abin da ya faɗa lokacin da ya ido huɗu da hawaye kace-kace a fuskarta. "Kashe ni ki huta Maryam, tunda kin fi buƙatar ganina cikin damuwa. Haba Maryam, wai me yasa kike son sai kin ci gaba da ƙuntata min ne? Kowa fa da kike gani a wannan duniyar ɗan haka ne, dole zai mutu, ita nata ma da kyau ta samu kyakkyawar shaida. Ka yi haƙuri don Allah, ba ni nake yin kukan ba, shi yake yin kansa. Wallahi ba na sanin sanda hawayen yake zubowa. Yanzu shi kenan ba zan sake ganin Amina ba?" Ta ƙarasa zancen da tambayar sa. Wani irin tausayinta ne ya kama shi, ya ɗago ta ya rungume ta tsantsan a jikin shi, yana sauke zazzafan numfashi. "Ki yi haƙuri, wannan tsumagiyar kafin ta dake ki ta doki mutane bila adadin. Saboda haka ke ma dole ki ɗauki haƙuri, kin ji ko?" Haka ya riƙa faɗa mata daɗaɗan kalamai har ya samu ta yi shiru. Ya riƙo hannunta suka fito, ba ƙaramin daɗin ganin Saira ta yi ba, sai ta ji damuwarta ya ragu, don tana bala'in tausaya mata. Haka suka ɗauki hanya, yau za ta dawo gida, gidan da ta bar shi cikin tsantsar ɗimuwa da tashin hankali. Yau ga shi wanda ya kore ta shi ne ya fito neman ta da kanshi. Allah kenan. Yau ma motar suka raba, Baffa da Dida Saira suka hau mota ɗaya. Maryam da Nassar da kuma MD suka ɗauki shatar mota har can. Ba ɗan ƙaramin kuɗi ya caje su ba kuwa saboda ganin yadda tafiyar take da mugun nisa, kuma ma har sai an yi kwanaki 2 a hanyar. Ganin komai ya daidaita ya sa Baffa motarsa ya yi gaba. Dida na zaune a gefensa yayin da Saira take baya zaune tsuru zuciyarta cike da tunanuka kala-kala. A ɗayan motar kuwa Nassar na zaune gaban motar kusa da direba. Maryam da MD suna baya suna ɗan taɓa hira da Nassar kaɗan-kaɗan. Har tafiya ya fara nisa Nassar ya fara bacci. Jingina bayanta ta yi jikin kujerar da take, take tunanin rasa Amminta ya ƙara bijiro mata. Kai, wannan abu ya ƙarasa ɗauke ɗan sauran natsuwar da ke gare ta. Kallon ta yayi yadda ta yi jigum jikin kujera, da gani wani tunanin take. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke ya sa hannunsa ya janyo ta, ya kwantar da ita saman cinyarsa. Yana kallon yadda idanuwanta suka sauya kala. Ɗago kanta ya daga kan ƙafar tashi ya janyo ta gaba ɗaya ya zaunar da ita a kan cinyar.
Tare da riƙo fuskarta da duka hannayen shi, ya kafe ta da idanuwansa. Hakan ya sa ta yi saurin lumshe idanuwanta. Ga mamakinta sai ji ta yi yana yawo da bakinsa a saman leɓɓanta. Wani irin abu yake mata wanda ya haifar mata da wani irin yam-yam cikin jikinta. Hakan ya sa ta yi ƙoƙarin ƙwacewa, sai dai bai ba ta damar hakan ba. Sai ma ƙara saka ta da ya yi cikin jikin shi sosai ya fara yi wa bakinta wani irin sha, kamar ya samu lollipop. Tun tana ƙoƙarin ƙwacewa har ta yi laƙwas a jikinsa, domin ganin abin ba na ƙarewa ba ne. Babban arzikinta ma akwai labule tsakaninsu da direba, da ba ɗan ƙaramin kunya za ta ci ba ga ƙaninta a cikin motar. Ba ta yi aune ba sai jin hannuwan shi ta yi cikin rigarta yana ƙoƙarin cafkar na fulaninta. Ta yi saurin cafke hannun jikinta na rawa-rawa ta ce, "Ya haka bros, lafiya?" Bakinsa ya zare daga nata ya kafe ta da idanuwansa da suka sauya kala ya ce, "Mene ne hakan to? Ka ga fa a mota muke." Ta faɗa jikinta da muryarta suna rawa. "Meye to, kin ga ɗan rage min zafi za ki yi kaɗan don Allah, kin ga tsayin wannan lokacin ina cikin wani hali," ya faɗa yana ƙoƙarin ɗage rigar tata gaba ɗaya. A wani irin firgice ta riƙo hannayensa ta ce, "Haba bros, meye hakan?" Ta faɗa tare da wani irin jan sunan. Ba ta kai ga ƙarasa abin da take son faɗa ba sai jin ɗumin bakinsa ta yi saman ƙirjinta ya musu wani irin mugun riƙo da bakinsa. "Ba ka da hankali ne?" Ta faɗa a rarrabe jikinta na wani irin fitinannen rawa. "Uhum," ya sakar mata wani irin numfashi. Take ta ji jikin nata yana wani irin zum-zum ta ce, "Na shiga uku ni maman malam babba, jama'a ku zo ku ga zai cinye ni." Ta faɗa muryar tana rawa sosai, wanda shi sam bai ma san abin da take yi ba, domin hankalin shi ya fara barin jikin shi. Tun tana ƙoƙarin ƙwatar kanta har ta gane cewa riƙon da ya mata ba irin wanda za ta iya ƙwatar kanta ba ne. Hakan ya sa ta yi laƙwas tana jin shi yana yadda ya ga dama da ita. Sosai ya yi wasa da ita son ransa, kisses kuwa har kamar zai cinye mata bakin. Sai da ya gamsu sosai don ya yi releasing ya kai sau uku kafin ya wani irin ƙanƙame ta a jikinsa, yana sauke numfashi. Ita ma kuma sai da ya tabbatar ta gamsu don sai da ya sa hannu ya tabbatar sannan. "Baby, jikinki daɗi?" ya faɗa tare da son ɗago kanta daga jikinsa. Ta ƙi ba shi damar hakan ta hanyar ƙara tura kanta ƙirjin shi. Wani irin murmushi yake saki yana shafar gashin kanta, wanda tuni ya jima da cire shi. A haka har barci ya yi awon gaba da ita. Banda gudu babu abin da suke. Dida da Sairama a nasu ɓangaren tuni sun jima da yin barci, yayin da matuƙan suka mai da hankali kan aikinsu. Idanuwansa ƙur a kanta, duk ɓoye-ɓoyen da take yanzu ta juyo gabansa hannayenta duka dafe da ƙirjin shi. Baccinta take cikin kwanciyar hankali wanda ya san da a ce idanuwanta biyu ko da wasa ba za ta taɓa yin hakan ba. Wani irin farin ciki ne yake bin loko da saƙo na jikinsa, yana karewa kyakkyawar fuskarta kallo, yana murmushi. Ba su suka tsaya ba sai azahar daidai wani hotel. Baffa ya fakin duk suka fito, ɗaki uku Baffa ya kama. Nassar, Dida da kuma shi ɗaki ɗaya, Maryam da MD ɗaya, sai direba shi ma ɗaya. Amma Nassar ya ce shi tare da direba zai zauna. Baffa bai so hakan ba amma ganin yaron ya dage ya sa ya haƙura. Da kanshi ya je kiran MD wanda har lokacin bacci yake a jikinsa, don haka kawai ya ɗauko ta suka shiga ɗakin nasu. Suna shiga ya sa hannunsa ɗaya ya janye zanin gadon da suka tarar ya ɗauko wani a cikin wardrobe ɗin ɗakin ya ajiye shi ya ɗaura ta a kai. Ya shiga banɗakin. Bai fi mintuna 7 ba ya fito ɗaure da sabon towel ɗin da ya gani a toilet ɗin. Daidai fitowar shi ta yi wata irin miƙa wacce sai da ya ji ta a jikinsa. Ƙarasowa ya inda take ya mata rumfa tare da karkaɗa mata ruwan da yake ɗiga daga kansa. Ajiyar zuciya ta sauke tare da yin salati ta yi addu'ar tashi daga barci. Sannan ta buɗe idonta, wanda ta buɗa su a kan shi. Zaro ido ta yi tare da sakin ihu saboda ganin shi da ta yi a haka ba riga. Ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Babu shiri ya faɗa samanta tare da rufe mata baki da nashi. So ya yi ya hana ta ihun ta hanyar rufe mata baki. Amma tsintar kanshi ya yi a cikin jikinta sai ya kasa hakan. Sai ma nauyinsa da ya ƙarasa sakar mata tare da ƙoƙarin kai hannunsa cikin jikinta. "Wai me haka ne bros kake yi min?" Ta faɗa tana ƙoƙarin ture shi a jikinta, don har ga Allah abinsa ya fara ba ta tsoro. "Ba ni ba ne Happiness," ya faɗa yana cusa kansa wajen wuyanta yana shaƙar daddaɗan turarenta da ta yi amfani da shi. Ya ci gaba da cewa, "Kin manta ne yanzu ni mijinki ne? Baffa ya ba ni ke kin zamo tawa, sai yadda na so zan yi da ke." Ya kai bakinsa daidai kunnenta ya ɗan soma siɗewa cikin wani irin salon da ta ji shi, tun daga ƙarƙashin kwanyarta har tafin ƙafarta. Kuma ya ce, "Ban da gardama." Muhammad ta kira asalin sunansa ba tare da ta san ta yi hakan ba, domin ta fara fita daga hayyacinta saboda abubuwan da yake mata.
Mata. "Don Allah," ta ƙara faɗa dai waccan muryar, "kar ka kashe ni." Jiki na rawa ya ƙara cusa kanshi a jikinta domin salon da take amfani da shi wajen yi mata magana ƙara haukata shi yake, wanda ita ba da gangan take hakan ba, hasali ma bata san tana hakan ba. "Ba zan haukata ki ba, sai dai na kai ki wata sabuwar duniyar da baki san da ita ba, na baki jin daɗin da baki taɓa ɗanɗanar irinsa ba," ya faɗa yana haka can ƙasan maƙoshi, yana kai hannunsa ƙasanta. A wani irin gigice ta riƙo hannunsa cikin rawar murya ta ce, "Haba bros, ni fa ƙanwarka ce." Kasa amsa mata ya yi saboda wani hali da ya shiga, wanda gaba ɗaya ya fara fita. Sai faman shige mata yake, yana ruɗa mata jiki da wani irin fitinannen romantic, wanda tun tana ƙoƙarin ƙwatar kanta har ta soma maida masa da martani, wanda hakan ya matuƙar taimakawa wajen ƙara haukata shi. Ya ɗan soma bin ta a zafafe, saboda yadda ya ji mararsa ta wani irin ɗaurewa. Jinsa yake a cikin wani irin yanayi da bai san cewa akwai irin shi ba. Haka ya riƙa yamutsa ta a haukace yana kamo tattausan hannunta, yana ɗorawa a wasu sassan na jikin shi, yana murzawa yana sauke zazzafan numfashi. Ƙwanƙwasa ƙofar da aka yi ne ya dawo da shi cikin natsuwar shi. Wani mugun tsaki ya saki da ƙarfi ya nufi ƙofar. Nassar ya gani tsaye, "Baffa ya ce ku ci abinci ku yi wanka, ana la'asar za mu wuce." Amsa masa ya yi tare da rufe ƙofar. Tana ganin ya juyo ta yi saurin tura kanta ƙasan filon, cikin wani irin matsanancin kunyar shi. Murmushi kawai ya saki ya shige toilet ya haɗa ruwa cikin kwamin wankan mai ɗumi ya fito. Ba ta san fitowar shi ba sai ji ta yi an sunkuce ta. Ba ta yi aune ba sai ji ta ya tsunduma ta cikin ruwa. A firgice ta buɗe idanuwanta a kan shi. Zaro ido ta yi da sauri ta maida ta rufe saboda ganin yadda yake karewa jikinta wani shu'umin kallo. Murmushi ya yi ya sumbaci goshinta, shi ma ya shige cikin ruwan. Tas ya wanke su shi da ita, ya yi wankan tsarki ya fita daga cikin ruwan. Ya ce, "Ke ma ki yi wankan tsarki ki zo mu yi sallah." "Wankan tsarki kuma?" "I, ko abu mai daɗi bai fito ta nan ba ne," ya faɗa yana nuna ƙasanta. Da sauri ta rintse idanuwanta ta ce, "Zan yi wani." Murmushin gefen baki ya saki tare da kamo hannunta, ya sumbata ya juya ya fita. Wankan tsarkin ta yi tana tunanin sauyawarsa lokaci guda kamar ba boss ɗinta ba. Duk ya bi ya wani zama mara kunya. Kansa tsaye yake sakin magana, haka kuma yake mata abubuwan da ya sa take mugun jin kunyarsa. Lokacin da ta fito har ya shirya cikin ƙananan kaya sun masa kyau sosai. Yana ganin ta ta fito ya kamo hannunta ya zaunar da ita a kujerar madubi. Da kanshi ya shirya ta har sai da ta yi mamaki, ya ba ta wani jar doguwar riga ta sa. Ta yi rolling, haka ma wajen cin abinci duk yadda ta riƙa kakkau da kai sai da ya ciyar da ita. Ana idar da sallar la'asar suka kuma ɗaukar hanya. Sai da suka yi kwanaki 2 suna tafiya, su kwana nan su huta can, haka har suka shigo cikin garinsu. Cikin wannan kwanakin Maryam ta yi su ne cikin tsantsan fargaba da tsoron abin da zai iya kasancewa tsakaninta da MD. Domin a wannan lokacin wani irin mutum mara kunya ya zame mata. Sam baya kunyar yi mata wasu abubuwan, sai dai kuma ba ɗan kaɗan ba wani irin shaƙuwa ya shiga tsakaninsu. A wannan kwanaki biyun baya iya barci sai ya sanya ta a cikin jikin shi. To zan iya cewa alhamdulillahi, tafiya ta yi riba domin sun dawo lafiya. Lokacin da suka zo gida misalin 12 rana, wanda a lokacin Halima sai faman rarrashin Inna take, wacce ta ƙi cin abinci saboda fargaba da damuwar abin da zai je ya zo. Domin a farkon tafiyar tasu Baffa yakan kira ya faɗa mata irin ci gaban da suka samu, amma daga ranar da suka ga Maryam ba su ƙara kiranta ba. MD farin ciki ne ya mantar da shi, Baffa kuwa ya yi haka ne don ya ba wa Inna mamaki. To masu saurare, bari mu.